Makanka bari ja da Allah. To su ce inda ba su da irin yanayi ko shura aka yi musu ba mi suke da shi. Akwai inda su ba su da rani, ba su da damana, da sun ji gumi ruwa za a kawo musu. Akwai inda haka nan cikin duniya, haka Allah tsara musu. Da sun ji zahi zahi ka ji zuwa zuwa. Nan ma cikin Najeriya akwai yankunan da adda wannan, irin Lagos, irin can sauran saurare. Da ka ji zuwa zuwa yanzu kana ganin ruwa ta yi. Amma su da ba imani gare su ba, su ɗauki ai yanayi ne, a aikin Allah ne. Ai ko nan muna gani wani bi ko girgije ba haka sai ga ruwan sun taho sa. Wani bi abin da sa Allah ka haka nan don kakkashe girgijen ga ruwa, don Allah ka shirya abi ne. Ka san masu jogara sai ce wai wani hayaki ne ka hitowa ga duwatsu, shi hito ga teku, sai shi haɗu, sai ya zama kai dai kama kanka. Allah haka wannan turanci miro Allah da kai. Su mutanen Nuhu da ruwa sun kaci su, hadari an kai musu? Ai ba musu hadari ba. Abu na da Allah ya riƙe da abi ne. Lokacin da ya so ya ba mu, lokacin da ya so shi riƙe abi ne. Aisha sa aka sai an rasa ruwa mu roƙi Allah, mu yi sallah mu roƙi Allah, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka yan uwa musulmi, ruwa ni'ima ce wadda Allah ya azurta mu da ita. Allah ka ƙara samu gode mai bisa ga ni'ima da ya mana. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa ruwan gare ka sauka su zan rahama gare mu, kada ka zan ruwan azaba gare mu. Allah, waɗanda an ka jarraba ruwan ga suka roshe ginoninsu, suka roshe gidajensu, suka roshe wurin zamansu, suka mamaye, Allah ka kawo musu mahita, Allah ka kawo musu sauƙi. Mu kuma Allah kada ka jarrabe mu da wannan musiba. Yanzu ku dibi malalen da an kai nan ƙasar Niger da wanda an kai Maiduguri bara, ba a zaton ruwa su zo nan, amma wallahi kawai ruwa sai ga su mamaye ko na cikin Maiduguri, za a mamaki. To abu na daga Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙon ka gada mana, Allah ka sa mu ci amfaninta, Allah ka ba mu damana mai albarka. Abincin gada ka rage kuɗi, Allah ka ƙara yin ƙasa da shi. Masu baƙa ne 'yan tintilaka, Allah ka kare anniyarsu. Allah ka ciyar da bayanka cikin sauƙi, Allah ka ciyar da bayanka cikin sauƙi. Kuma wannan ciyarwa da Allah ka sa bauta ma da ita. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Ibadallah.